TikTok ya kamata ku ringa hankali. 60% na samarin TikTok za a jobless, ba su da aikin yi. Yanzu akwai wani bawan Allah da yake kusan yi popular ne a TikTok sosai. Ya zo ya samu wata baiwa Allah haka, yana ɗan zuwa some moment, yana ɗan zuwa Shoprite ne haka dai wajen shaƙatawa, ya je ɗan yi hotuna ya posting, ya je ya ari mota. To abin da ba a ganewa shine akwai wanda ma fa su 10 za su taru su je kawai hotel su kama ɗaki domin su yi wannan hotuna da za su zo su yi posting. To ita wannan baiwa Allah wata bazawara ce a Saudiya, da ta gan shi kawai yana burge ta haka, tana following ɗin shi. To daga nan sai shakuwa, suka fara soyayya. Shi saurayi ne. To shi tunaninsa ai hajiya, tunda zai auri hajiya yana son ta, kawai zai aure ta, ai hajiya ce tana da kuɗi. To ita kuma ta tafi irin alakefin ne, kaga ba ta da igama a can. To baiwa Allah nan haka ya rinjaye ta har ya tura aka je kawai shi yana muradin ya aure ta, ita kuma yana posting ɗin gidaje, a tana ganin shi ai ba shi da matsala, ashe bai da aiki ne. Wala baiwa Allah na haka ta sa aka je askarawa suka kamo ta. Kuma kun san idan aka riga aka thumbprint ɗin nan ba damar komawa Saudiya. Haka ta je ta thumbprint ɗin, aka yi mata thumbprint ɗin nan, aka wurgo ta Najeriya. Ana wurgo ta, ta zo kusan 80% na hidimar bikin ita ce ta gudanar da shi. Ya ta gudanar da shi, aka yi biki, ashe ba shi da gidan ma da zai aje ta. To Allah ya sa tana da gida, haka ta sai ta suka zauna a gidansa, a gidanta. To da suka zauna a gidanta kuma sai ya zama a shi fa sana'ar ma da yake yi ba zai iya farke ta ba, ba shi da wani abin yi ma fa, kama kama ne, ashe buga buga ce yake. To ka ga yanayin rayuwa, ya kamata mata ku rinka kiyayewa. A'a, kuma mafi akasari matan kuma kuna da laifi. Wallahi mai son ku tsakani da Allah ba shi kuke so ba. Akwai masu rufin asiri wanda suke son ku da Allah, dan Allah za su aure ku, kuma a'a ba su kuke so ba, sai ku je ku bi halin ruɗin rayuwa wanda daga baya za ku zo ku yi dana sani. Yanzu wannan bawan Allah ya sa ta dana sani, ya bar ta Saudiya kuma still ta zo Najeriya, ba ta da abin da za ta ringa juyawa, ya zo ya tsaye da ita cak, kuma an ɗaura aure. Kun ga shi kenan ya lalata rayuwarsa, ya lalata rayuwarta, tunda shi na farko bai je ya nemi abin da zai yi ba, a ya tsaya kawai sai da ya je wajen ƙarya ya menene. To a yanzu halin ƙaryar ai ba za ta yiwu ba ma, sakamakon ne ya zo yana da nauyi a kan shi. Duk yadda za a yi ƙaryar ma ba za ta taɓa yiwuwa ba. Da in yi shi rayuwarsa shi shi kaɗai ce, to yanzu ta zama su su biyu. To don haka da Allah matan TikTok ku ringa kiyayewa, ku ringa kiyaye. Mafi akasari masu son ku ba dan Allah suke son ku ba, a'a suna son ku ne domin abin da suka ga kuna da shi kuna nuna wa duniya. Eh.